Madubin ruhi. Da za ka furtawa a zuciya abin da take so, da ka ji daɗin rayuwarka ba ka yi kuka ba. Idan da so a rai ke sa jin daɗi, babu so a cikinta dole ko ai ƙaguwa. Madubin ruhi, madubin ruhi, madubin ruhi. Ah, ah, ah. Kowa riƙe so zai masana so, zuciyarsa za ta kasance mai ƙawa ga ƙamshi. Kowa sake a so zai yi kuka ya kasance kamar mara 'yanci. Madubin ruhi, madubin ruhi.
A Firdausu, lafiya kuke tsaye akan hanya haka? Ga rana? Ina motar ki take?
Wallahi na aiki direba na ne ya karɓo min ɗinki, to shine har yanzu bai dawo ba, so muke jiran shi a nan.
Haba, to amma ai da kun sami inuwa kun tsaya ai da yafi.
Ko za ka ɗan kai mu inda za mu ci abinci idan ba za mu masa maka ba?
To me kai abin matsawa? Bikin magaji yana hana na magajiya? Ku zo mu je in kai ku, ai ba damuwa ba ne.
Allah bar shi ma, in ka soke mu sai ka wuce.
Iya madubin ruhi bai sa wani na akasin komai ba, don na cika buri ban gamo da ajalin ƙauna ba, don mai canjin sheka ko a so bai.
Ahmad, na yi mamakin da kai sauran gane mu. Gaskiya idonka yana da kyau.
Ai baki sani ba Firdaus. Duk inda na ga mutum so ɗaya, to insha Allah duk inda na gan shi wallahi zan gane shi. In dai har na haɗu da shi ido da ido. Ina shanyo kwana. Wallahi da wa Allah ya haɗa ni ba da ku ba. Kuma na gane ku tun daga nesa, ku ba ku gane ni ba.
Kai dai faɗa gaskiya. Ka sha ko wasu 'yan matan ne? Shi yasa ka tsaya don kai kamu?
A'a wallahi ko ɗaya. Ba wani kamuwa da na hango, kawai abin da nake tunani dai, na san cewa dai ku ne shi yasa na tsaya. A'a to a garin nan ana haka dama har yanzu? Ai yanzu an daina cewa wai kawai da ka zo ga 'yan mata ka riƙa masu wani abun nan, na riga dai na san mu a garin nan an daina irin wannan abun. Sai dai in a garin ku dai ana yi, amma mu dai garin nan tuni muka daina.
Ni fa kar ka ce na zafafa. Haɗuwan kwana ɗaya kawai?
Firdaus.
Faɗa masa gaskiya, kin san an ce namiji kanin ajali, yau yana nan gobe yana can.
Khadija, hadda ni wannan kalmar?
Hello? Eh. Wai dan Allah, wai tun ɗazun? Da karɓo ɗinki tun ɗazun sai ka ci an aika bawa a garinsu? Tun ɗazun? To shikenan, ka bari kawai ka je supermarket ka karɓo ma Hajiya saƙonta. Eh, na haɗu da wani abokin aiki na, so muna ma tare da shi. Eh, ka bari zan kira ka. To shikenan. Kai baka jin yunwa ne? Ka fito mana mu je mu ci abinci.
Firdaus, wallahi da sauri nake yi.
Kar ka damu, kai ka fito mu ci abinci tunda mun riga mun zo.
To ba matsala. Mu je.
Iya madubin ruhi bai sa wani na akasin komai ba, don na cika buri ban gamo da ajalin ƙauna ba, don mai canjin sheka ko a so bai.
Ta. Akwai kaza? Ok, so kaɗan yi min takeaway. Ahmad, ka san Hajiya ba ta da lafiya. An hana ta cin jan nama. So gashi kuma Allah ya jarabce ta da son nama. Shi yasa duk in zan fita tana cewa in taho mata da nama in zan dawo.
Allah sarki Khadija, to Allah ya bata lafiya. Okay. An haɗa ba? Amma ka sani ko? Wallahi kun iya abinci. Da ina a wurin ɗin masu abinci ku zan fara yi ma.
Ai shi yasa na ce mu zo nan.
Wallahi. Duk abin da ake kira text kun san shi. Masha Allah, sai godiya.
Shi yasa na ce mu zo nan.
Ha.
Ya ma daɗi ko?
Ya yi daɗi sosai. Kai.
Ka ba su kuɗin.
Eh? To. Kuma?
Bari mu jira ka a mota. Mu je.
Ku jira ni kuma a mota?
Eh, bari mu jira. Cikin mota.
To. To shi kenan. Kai, kwanta kake kowa ya zo. Zo. Eh, wai abin da ke rubuce nan shine wanda muka ci koko na wasu ne kai mistake ka kawo? Shine ikon Allah. POS kuma ai daga cikin aljihuna zuwa abin da ke account ɗina, ai ban da wannan adadin kuɗin da ka rubuta. A'a, suka zo suka ci abinci. Ni rakiya ce a hanya na gansu, wallahi tsinta su ne.
Ke za ka ba mu.
To, wato dole ne zan ba da. Hai. To yanzu zan iya zuwa in dawo sai in kawo ma?
Gaskiya ba ka ci abinci a nan za ka yi.
In aka ci dole sai an biya. Yanzu dai hakan za a yi.
Hakan za a yi, ranka ya daɗe.
Shikenan. Kaddara ce in ta faɗa wa mutum sai ya dogara da Allah. To ina ruwanka kuma da Allah kiyaye kake faɗin wani Allah kiyaye.
Bibi, na ka fito ranka a ɓaci, lafiya?
Haba, Firdausi. Wallahi wa'annan mutanen ne suka ɓata min rai. Masu abincin nan. Wai kamar wannan wajen a ce wai ba sa karɓar transfer, wai daga POS sai cash. Ka ji fa. Har wani gidan abinci ne da za su ce suna da wani tsari akan karɓar kuɗi. Haba dan Allah.
Kai haƙuri, ka san wasu haka suke.
To shikenan, ba matsala. Mu je sai na ajiye ku a gida ko?
Ai ba gida muka yi ba.
Da za ka furtawa a zuciya abin da take.